An ce ka ce.
Ganin yadda ake ta zuzu ta cewa shugaban ƙasa Tinubu da iyalin shi ne ke da matatan man da ke tunkuɗo mai daga Malta, ya sa shugaban kamfanin kamfato mai Mele Kyari ya ɓare na ɓamɓare ɓamɓarin ɓoye-ɓoye. Yana mai cewa a majira nan ba daɗewa ba kawai zai fasa kwai kowa ya gane ina aka dusa. Yayin da ka ji kamfanin matatan mai na Dangoten da ya ce yana samun yanzu kashi 60 cikin 100 na mai daga gwamnatin tarayya, na gaya wa duniya cewa sauran kashi 40 da yake nema fa shigo da shi yake daga ƙetaren wannan ƙasa.
Sani da alkalin ma daga shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan ke nuna da cewa jami'an tsaro sun sunkuya cikin shalkwatar. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Amnesty International dai ta bara tana tabbatar da cewa ba fa za a lamunci wannan ba. Sai dai tana rundunar tsaro cikin tare ƙasar nan ta barranta kanta da wannan samame da ta ce ba ita ta karzo man ba.
A daidai lokacin da ake ci gaba da tattauna batun kuɗin da Tinubu ya ce yana tura a watan duniya da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau 2,000 wajen man da ake shigo da shi wannan ƙasa. A ƙarshe ɗaya ƙungiyar dillalan man fetur ta tarayyar Najeriya IPMAN ta tona silili akan yadda ake hankaɗa waɗancan tarin tilin kuɗaɗe. Tana mai cewa a gaskiya gaske ne babu wani mai iya shigo da mai a Najeriya in ba NNPC ba. Yayin da ka ji majalisar dattijan tarayyar Najeriya na tabbatar da duniya cewa ita za ta nutse ne wajen tabbatar da ta buga bincike akan maɗuɗin ɗumurin kuɗin da aka tura tun lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don gyara matatun man wannan ƙasa.
Da alamu dai ana ci gaba da ganin sato kasa katsi kan maganar siyar da shinkafa buhu naira 40,000 40 da gwamnatin tarayya ta ce ta hankaɗo su juyi. Domin tuni ma dai gwamnatin tarayyan Alhamis nan take tabbatar da cewa ta janye maganar sayar da shinkafar nan kuram. Amma ita ƙungiyar da taɓan kabilar Yarbawa a Afenifere faɗiwa shugaba Tinubu take ta cewa ya dai kamata ya bincika maganar kashe 'yan zanga-zanga da ma dai zargin kutse da ƙasashen ƙetare a zanga-zanga da ya gudana.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka Ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 3809 daidai. Da alamu dai jam'iyyun adawa sun fara ganin warewa ke da wallan gwamnatin Tinubu biyo bayan yadda 'yan Najeriya ke ci gaba da zuƙe gwamnatin Tinubun. Da aka hangi jam'iyyar PDP ta fusgo jiki tana tabbatar da duniya cewa ita tana ganin a shekarar 2027 idan za a yi zaɓe, akwai yiwuwar ta wawushe ragowar jihohin yankin kudu maso yammacin Najeriya da Tinubun ya fito. Har ma mataimakin shugaban jam'iyyar PDP a yankin kudu maso Najeriya, Injiniya Ajisafe Kamaru, na gaya wa duniya cewa lalle akwai haske cewa 'yan Najeriya fa sun riga sun dawo daga rakiyar jam'iyyar APC da gwamnatin Tinubu. Da ya ce tunda dai yanzu jam'iyyar PDP na da gwamnoni biyu a wannan shiya, to guda hudun ma za ta wawushe su a ranar zaɓe. Ita ma dai jam'iyyar adawa ta ADC gaya wa duniya take cewa idan aka tafi filin dandale zaɓen a shekarar 2027, akwai yiwuwar ta karɓi gwamnati ma a Najeriya domin talakanci Tinubu ba dan talakan Najeriya yake ba. Shugaban jam'iyyar ADC a Najeriya, Chief Ralph Okey Nwosu, aka hanga yana gaya wa duniya a wannan rana cewa shi fa ya riga ya gano Tinubu ya riga tun kuɗa Najeriya cikin damuwa. Yana mai cewa babban abin da ake buƙata ga Tinubu yanzu shine kawai ya tattago abin da zai taimaka wa 'yan Najeriya, musamman ganin yadda aka tagayyar aka tozarta talakawan Najeriya suke halin ha'ula'in. Da shugaban jam'iyyar adawar ta ADC ya ce 'yan Najeriya na cikin damuwa matuƙa, kuma idan ba a taimaka wajen tunkuɗe musu wannan damuwa ba, to komai na iya faruwa. Hakanan ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi tikitin taka takarar shugabancin Najeriya cikin jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Mr. Dele Momodu, ya bule na gaya wa duniya cewa lalle fatura ta riga ta kai bango, a gaya wa shugaban ƙasa Tinubu gaskiya. Yana mai gaya wa duniya wata kafar talabijin a wani rana ta Alhamis cewa ya lakanci dai Tinubu kawai baya buɗe kunnuwa ga talakawan Najeriya ne. Sai tsirarin da suka zagaye shi da ce su suke tuttura shi su tara mai ƙasa ya dinga jin kamar yana wani abun a zo a gani. Da Delen ya ce, ya Tinubu, ka san ni abokinka ne.
Amma na gaya maka gaskiya, ƙariban kar suke tara maka ƙasa ma idan sun juya baya sukan koka cewa ƙasar nan fa na cikin halin ha'ula'i, kuma talaka ya tagayyara, amma sun ƙi gaya maka gaskiya don ka taimaka wa talakawa. Shigen irin waɗannan kalamai kuma aka hanga daga bakin wani shehun malamin siyasa a tarayyar Najeriya, Farfesa Jibrin Ibrahim, da ya bulle na gaya wa duniya cewa a gaskiya fa an riga an tsinke alaƙa tsakanin Tinubu da talakawan tarayyar Najeriya. Da ya ce da alamu dai Tinubun ba ta talaka ake ba, shi yasa ana ta kwarmato da kororoto da zanga-zangar zungurin gwamnati. Amma gaba ɗaya ma hankalin Tinubun bai karkata ya kalli talakawan da ya kamata a taimakawa ba. Farfesa Jibrin Ibrahim da ke jirge jawabi a wata kafar talabijin ya ce yana da kyau dai a gaya wa Tinubu gaskiya, cewa an kai bangon ƙarshe fa game da irin halin ha'ula'in da talakawa ke ciki, kuma ya kamata ya saurari talaka ne ba jami'an gwamnatin da ke tara mai ƙasa don abin da za su wawusa ba. Da shehun malamin siyasa ya ce dukkanin alamu na cewa Tinubu da ya riga ya gangancin gangan na gangara gangarar ganin ya ɗauke kai daga damuwar talakawa, wanda kuma wannan ba ƙaramin haɗari yake da shi a siyasa ba. Wannan kuma bai hana aka ji shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, Abdullahi Umar Ganduje, na gaya wa duniya cewa duk da damuwar da ake ciki akwai haske a tafiyar Tinubu a Najeriya ba. Ganduje ya gaya wa 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa Tinubu na da kyakkyawar aniya da manufa, kuma dama kawai ya kamata a baiwa Tinubun, domin a sannu a cewar Ganduje za a ga Tinubun na tattago abubuwan alasan barka ga 'yan Najeriya. Da ya ce shi kam ya tabbata Tinubu na tare da talakawa. Shi kuwa tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari lokacin jam'iyyar CPC, kuma malamin addinin Kirista a Najeriya, Pasto Tunde Bakari, buge bayani yana mai gaya wa duniya cewa akwai damuwa yadda 'yan siyasar Najeriya ke fitowa suna gaya wa duniya cewa a rinka sadaukar da kai ana haƙuri, amma su sun gaza sadaukar da kai da haƙurin, kawai sai kan fatar dukiya suke a Najeriya. Da ya ce ga sunan 'yan siyasa sai sussuka girma suke a Najeriya, talakawa kuma na ta ramewa.
Ɗan Najeriya da ya hangi Fasto Tunde Bakare yana ƙara hasken cewa da yau masu riƙe da madafi ikon Najeriyawa ganin su za ka yi hamukai sun ci sun yi dum-dum ga teɓa rigiza rigiza, su kuma ke faɗi wa Najeriyawa masu neman kada tukunya cewa su ci gaba da sadaukar da kai domin ɗorewar Najeriya cayi. In ce ko shi ya sanya kai ta kwakwa da kulafucin zama mataimakin shugaba Muhammadu Buhari a lokaci yana neman madafin iko, wata kai ma da ka yi bulbul ɗin nan da teɓa shi murum. Ma ɗan Najeriya ya ce wani bufa magana da yi gaskiya ne. Ka ji masu riƙe da madafin iko suna faɗi wa talakawa su sadaukar da kai domin ɗorewar Najeriya, su kuma sun ƙi sadaukar da kan. Nasu tun a nan suke dafewa. Sun yi makaranta tun firamare a kyauta, har karkare makarantar aka mika musu ayyuka suka dafe na gwamnati. Yanzu kuma na siyasa suke ci gaba da tara-taren tattarewa, sun ƙi sadaukarwar. Amma faɗi wa Najeriyawa masu biɗan kada tukunya suke cewa ba Najeriya haƙuri ya sake kishin ƙasa. Ta Najeriya ya ce ana dai yin ta. Amma tun dai makarance ko za a riƙe cocin ne a bar siyasan nana, ko kuwa akwai yiwuwan ka ƙara taka takarar buɗan shugabancin Najeriya ne ko ta sauya zani. Duk da dai ɗan Najeriya ya ce siyasar Najeriya laƙwame mai ilimin addini take. Daga ya shiga sai kaga ya gyara zama ƙala kus. Baka ji ne yana ƙara fuffuka bare nuna da cewa ana yi ba daidai ba daɗa. Da ba duka wajaje in ji ɗan Najeriya. Kurum kallo ne ake yi na haza-haza garara-garara.
To sai dai game da ta taɓurzar bararrakar kamfanin matatan mai na Dangoten da ake ta cece kucen ganin an bashi ɗanyen mai tace a Najeriya. Domin ganin an samu sauƙi kuwa, wani masanin harkokin mai a Najeriya, Malam Sada Dukku ne, ya dire dalla-dallan bayanai akan irin harƙallar maganar man Dangoten da ya ce a gaskiya dai akwai cakwakiya a ƙas.
To kamar yadda mutane ko kuma NNPC take tsokaci cewa refinery Dangote tana refining mai ba mai kyau bane ba. To sai gashi ya kai ga cewa yau kwanakin baya speaker na House of Rep da su da membobi na downstream da upstream sun je refinery nan, an je an bincika da wanda ake shigowa da shi da wanda Dangote yake tacewa. Sai ga cewa an bincika an gane cewa man da Dangote yake refining ya fi wanda ake shigowa da shi kyau. Kuma idan adalci za a yi mashi, to menene za a ce yau kuma NNPC ɗin nan take cewa refinery shi ba ta tace mai, shi ne su za su bashi mai? Ai idan ana son a yi gaskiya, to Dangoten nan a bashi dama ya tace mai Mu ƙasar nan mu samu dama mai saving foreign exchange, man nan da ake shigo da shi da daloli da sauransu. In Dangote ya fara aiki, to ina tabbatar maka da cewa dala ma sai ta karye ƙasar nan. To amma da yake abu ne ba kan gaskiya ake yin shi ba, ba gaskiya ake so ƙasar nan ba, kawai ya zo ya investing kuɗinsa over $20 billion, wanda duk duniya baka da ƙasar da zaka je ka investing irin wannan kuɗi a zo a takura ma a ce wai ga abin da kake mara kyau. Idan gaskiya ake so a yi, a ba Dangote dama. Gwamnatin ƙasar nan Najeriya tana da man da za ta bashi, crude oil ɗin da za ta bashi ya yi refining don mu samu sauƙi. To amma mutanen nan da ke NNPC ba sauƙi suke so ƙasar nan ta samu ba. Duk inda aka ce yau ana hidda dala miliyan 100 ko miliyan 200 ana so mai, to yau ga man nan, ga refinery nan an yi ta cikin ƙasa. To me zai hana a taimaka ma 'yan ƙasa a samu sauƙi na wannan mai da ake shigowa da shi? Na tabbatar da cewa wannan zai saving foreign exchange da ake yi, kuma Dangoten nan a saida mashi man nan, crude oil ɗin nan, akan naira, ya zo ya refining ɗin shi ya saida shi kan kuma kuɗin ƙasar nan, ba wai a dala zai saida shi ba. A bashi dama, a bashi isasshen crude oil wanda zai ishi refinery ɗinsa ta yi refining, a saida ma 'yan ƙasa cikin sauƙi.
Masani ka harkokin harkallar mai a Nigeria, Malam Sada Dukku kenan. Lokacin da yake daddale dalla-dallan bayanai akan harkallar shafa fenti ga matatan man Dangoten da aka ce tana tace gurɓataccen man, da ya ce cuku-cuku ne na wasu 'yan ƙasa kawai da ba sa son samar da sassauci da sa'ida ga 'yan Nigeria. Da ya ce da zaran Dangote ya fara tace mai ana samuwar talakawan Nigeria, shi kenan za a samu sassauci da sa'ida.
To sai dai daga can shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan, rahotanni ne ke nunar da cewa an ga jami'an tsaron da suka yi wa shalkwatar ƙawanya a daren Laraba. Mai magana da yawun ƙungiyar kwadagon Benson Obada ya tabbatar da cewa jami'an tsaron sun kame jami'an tsaro da ke gadin shalkwatar ƙungiyar kwadagon, inda suka nemi dolen dole su ba su makullai na ofisoshi da ke hawa da biyu. Su kuma fada cikin ofisoshin sun farfasa wurare, sun kwashe takardu da daman gaske. Da ce ƙungiyar kwadagon dolen dole ta Allah wadai da wannan hari da ma dai wannan kutse wanda ya saba wa tsari da dokoki na demokaradiyya. A daka ƙungiyar kwadagon ta ce dolen dole daga ci kungiyoyi a duniya su shigo ciki da mun tabbatar da ganin cewa kayayyakin su da aka kwashe a shalkwata ƙungiyar kwadagon an dawo musu da shi. Wannan kutse da aka yi dai ya zo sa'o'i kalilan ne bayan da ƙungiyar kwadagon ta gudanar da taron kwamitin ta nazartarwa, inda ƙungiyar ta soki lamirin yadda jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfi akan 'yan zanga-zangan kawo ƙarshen nakasin jagoranci. Dai ƙungiyar kwadagon ta bakin Joe Ajaero ta tabbatarwa da ma'aikatanta da ke aiki a shalkwata cewa kar su je aiki har sai sun ji umarni daga wurinta, domin dai za ta tabbatar da ganin cewa ta bincika wannan batu. Cikin dai jami'an tsaron da suka zo shalkwatar ƙungiyar kwadagon dai akwai jami'an 'yan sanda da jami'an da suka sanya baƙaƙen kayan da ƙungiyar kwadagon ta ce tana zargin da gari da tsaro cike tare ƙasar nan ne. Sai dai tuni ganin wannan rahoto ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama Amnesty International ta bulla ta bakin darakta ta Nigeria Isa Sanusi tana sukan lamiri da ma dai Allah wadai ga wannan kutse da aka yi shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tare kasan a daren Laraban nan. Da ce wata dai an yi wannan ne domin a yi barazana wa ƙungiyar kwadagon, kuma barazana ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. A cewar Amnesty International dai, da yawan jami'an tsaro da suka kai wannan farmaki sun kai shi ne da tunanin cewa za su tattaro bayanai domin sanin yaya ƙungiyar kwadago ta tare kasan za ta shirya zanga-zanga ko kuwa kasancewa ta cikin waɗanda suke da masaniya game da zanga-zanga da ya gudana. Amnesty International ta ce ba daidai ba ne a ce ƙungiyar kwadago a matsayin ta na ƙungiya mai 'yanci a ce ana yi mata kutse domin tirsasa ta aka wani ra'ayi da raɗi na gwamnati da bata bi ba. Sai dai tuni rundunar tsaro ta cike da tare kasan tabla tana ƙarya ta raɗe raɗin cewa wai jami'anta ne suka kai samame a shalkwata ƙungiyar kwadago ta tare kasan. Da ta dai ba jami'ai ne na tsaro cike tare kasan nan suka kai wannan samame a shalkwata ƙungiyar ba. Kakakin rundunar tsaro cike tare kasan Peter Afunanya da ya fitar da sanarwa domin ƙaryata wannan rahoto ya ce ba su gudanar da wani aiki a shalkwatar ƙungiyar kwadago ta tarayyar ƙasa ba.
Ta dai game da maganar dawo da hannun agogo baya game da zanga-zanga da ake ganda ta samu sassauci da sa'ida kafin zuwa ranar Litinin, lokacin da aka ƙara ganin wata sabuwar zanga-zangar da ake jingina ta da jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ranar Lahadi da ta wuce kuwa. Masani a harkokin tsaro Manjo Yashin Kwamar ta ne tabbatar da shirin An Ce Kace cewa gaske ne jawabin da Tinubu ya tunkuɗa wa 'yan Najeriya a safiyar Lahadi Na da nasaba da abin da ya taso har ma da jirkicewar zanga-zanga da ta so ta sauya salo.
Ba kuskure ba ne in aka ce jawabin da shugaban kasa ya yi yana daga cikin abin da ya ƙara tunzura mutane suka ci gaba da fitowa wannan zanga-zanga. Duba da cewa a duk faɗi da kuma yawan wannan abubuwan da ya bujiro da su, wanda ake cewa paragraph guda 38, wato sakin layi guda 38, babu abu ɗaya da yake na buƙatan da masu zanga-zangan nan suka gabatar a gare shi ne. Na biyu kuma, a ciki zaka ga har ila yau babu abin da ya shafi ɓangaren tsaro, wanda yake shine al'amarin da ya addabi arewacin Najeriya, musamman arewa ta gabas da kuma arewa ta yamma. To yin biris da shiru da waɗannan abubuwa ya nuna kamar shi waɗannan ba su dame shi ba kenan. Kuma musamman abin da ya shafi cire tallafin man da yayi ake cewa ya dawo da shi, tunda talaka suka ji bai ambato shi ba kenan, kaga yana so shi ya gaban kansa ne, ya tursasa mutane akan wani kuduri nashi wanda yake kuma abu ne wanda ya san dalilin da yasa ya dage a kansa, sai kuma waɗanda yake gani kamar su ne rawarsu yake takawa, wanda musamman matasa suna gani kamar wato IMF da ko kuma World Bank, wato Bankin Duniya da kuma Hukumar Lamuni ta Duniya, wanda su ne suke zuwa da tsare-tsaren da a gwamnatance yanzu muke wahala a kai. To wannan ya sa matasa da yawa sai suna gani ai ba abin da za a lamunta ba ne, za a ci gaba da yin wannan bibiya, a ci gaba da fitowa ana zanga-zanga. Kuma har ila yau suna ganin cewa soja ma su dawo, duba da cewa duk da yawan su su matasan ba su san mulkin sojan ba, amma mulkin soja ko da ya baka daman yin zanga-zanga ko bai baka ba, kamar yadda mulkin demokradiyya ya baka, abin da Bahaushe ke cewa shine wato abin da ya koro bera ya zo ya fada wuta, to ya fi wutan nan zafi. Abin da zai sa matasa su ce sun sadaukar da abin nan damar su da ake cewa fundamental right, soja ya zo ya karɓi mulki, suna ganin hakan ya fi. To in har shugabanninmu suna gani ba za su yi rawan 'yan ƙasa ba, ɗan ƙasa ya ce ga abin da yake buƙata amma gwamnati ce ba za ta yi ba, to ai kana ganin ba laifin matasan nan ba ne, laifin su hukumomin ne ko kuma gwamnatin ce, tunda ta ki sauraron su, suna da dama kenan su yi kira su ce to su ga irin tsarin da suke so. Kuma hana yin zanga-zangan nan dama mun sha faɗa, in fa aka dage akan sai an hana ta, sai an hana ta, to kamar ana jinkirta juyin juya hali ne da zai iya zuwa ya faru a nan gaba a wannan ƙasa. Allah ya kiyaye.
Masani harkokin tsaro a tarayyar Najeriya, Manjo Yashin mai ritaya kenan, lokacin da yake tabbatar da tataburzar sauya salon zanga-zanga a Najeriya da jingina da irin jawaban da shugaban ƙasa Tinubu ya tunkuɗa wa 'yan wannan ƙasa. Sai da kuma masani kan tarihin siyasa a nahiyar Afirka kuma shugaban gidan tarihi na Arewa House a Najeriya, Dabta Shu'aibu Shehu Aliyu, shaidawa da duniya yake cewa daga tutar Rashan da masu zanga-zanga suke a wasu sassan wannan ƙasa na da wasu manya-manyan dalilai guda biyu, da ce kuma kowane dalili aka ɗauka dai kuskure ne a ce ɗan Najeriya daga tutar wata ƙasa.
Mutane suna ganin cewa masu zanga-zanga sun daga tutar Rasha ne saboda shi ma akwai wasu abu guda biyu ko guda uku akai. Na farko din, suna ganin cewa yan Shi'a sun shiga cikin wannan zanga-zanga kuma sun ɗauki, domin ita ƙasar Rasha tana da kyakkyawan alaƙa da ƙasar Iran. Saboda haka su yan ƙasar yan Shi'a suka daga tutar Rasha domin su ainihin bakanta ma ƙasar Najeriya rai, shugaban Najeriya rai, cewa sun ma daga tutan Rasha maimakon tutan a Najeriya. Sannan waɗansu kuma suna ganin a'a, abin da yake faruwa shine nan yan zanga-zanga sun ɗaga tutar Rasha ne saboda suna so sun jawo hankalin gwamnatin Najeriya. Rasha tana faɗa da ƙasashen Turai, musamman ƙasar Amerika da ƙasar Ingila da ƙasar Faransa. To su kuma shugaban Najeriya suna kyakkyawan alaƙa da ƙasar Ingila da ƙasar Amerika da ƙasar Faransa. Saboda idan suka tutar Rasha, to dole gwamnatin Najeriya ta zo ta saurare su, musamman akan bukatunsu, akan burace-burace, kuma akan abin da yake so suka cewa aiwatar musu. To wa'annan kawalai guda biyu, ko ne ka kalle shi kai nazari a kansa, za ga cewa eh, yana da ɗan ƙanshin gaskiya. Babban da al'amari abin da ya kamata mu lura shine abin da suka yi na daga tutan ƙasar Rasha, gaskiya ba su kyauta ba, domin wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, domin wani abu ne da yake ta'addanci ne a ƙasa, wata ƙasa ka ɗauka a cikin ƙasanka ko a wata ƙasa ka je ka ɗauka tutan ƙasa in ba ainihin hukumomin diflomasiya da ake da shi ba. Wannan kuskure ne. Sannan biyu kuma, akan maganar jawabin shugaban ƙasa, tunda shugaban ƙasa tabbas ya dawo ya ce a dawo a haƙuri a zauna a tattauna, to ina ganin ya ba da kafa da ya kamata a ce za a samu a tattauna. To jawabinsa tabbas mutane suna so kai tsaye su ce kawai eh, gashi abin da ya ɗauka, matakin da ya ɗauka kan maganar man fetur, akan harkan tsaro, akan harkan wutar lantarki. To bai wannan magana ba. Wannan shi mutane suke ganin wani suka ƙara amfani da wanda amma suka ƙara jiga Suka ƙara fitowa kan titi. To muna fata dai jama'a ya kamata mu gane cewa ba mu ƙasa da wuce Najeriya, wannan ƙasar mu ce. To kar mu bari wa'insu su amfani da mu domin wargaza zaman lafiya da zamantakewa da muke sha'awar cewa wannan ƙasa. Akwai hanyoyi da yawa da za mu bi ta lumana, ba sai mun je mu bukan titi muna ƙone dukiyoyin mubarak ko kuma hukumar gwamnati wanda ake da kuɗin da za a yi amfani da shi domin a ƙara bunƙasa, za a ƙara amfani da shi wajen ƙara gina wa'in abubuwan da muka kona, ko kuma jama'ar ba su gani ba, ka je ka fasa shagunan su, ka kwashe dukiyoyin su, ka kwashe abin su, ko ka je ka fasa kamfanoni. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin tashi hankali ba ne yake. Ya kamata mu dawo cin mu shin me muke so mu nuna duniya cewa mutum bai da garanti kenan, ko kuma bai da wani abin da ya zo ya zuba hannun jari a yankin arewa.
Masani kan tarihin siyasar Afirka kuma shugaban gidan tarihi na Sardauna, wato Arewa House a garin Kaduna, Dr. Shu'aibu Shehu Aliyu kenan lokacin da ke shaidawa duniya dalilin daga tutar Rashin da mazanga-zanga suke a Najeriya. Ya rame cewa koma da wani dalili dai bai kamata a daga wannan tuta ba, amma dai su ma ya kamata shugabanni su yi gyara.
To sai dai a gefe guda da alamu gwamnatin tarayya dai ta yi kiki kaka game da yunkurin rarraba shinkafa da ta ce za ta sayar da shi naira 40,000 40,000 da ta ce za ta fara sayar da shi wa ma'aikata ne. Rotuni kenan cewa da gwamnatin tarayyan ta canza shawara game da sayar da shinkafan da zaka ta ce ba fa za ta sayar ba. Cikin dai wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun babban sakatare a ma'aikatar ayyuka na musamman da hulɗa tsakanin ɓangarorin gwamnati, ya tabbatar da daraktoci da shugaban sashi-sashi cewa maganar sai da shinkafan nan fa an janye ta. Idan ma dai da wasu bayanai, a cewan babban sakataren, za a tura shi wa ma'aikata. Dama dai a takaddan farko daga ma'aikatar a 1 ga wata Agusta, wata Miss JSM Abimbola a daren kece dai ta sanya hannu. Tana faɗin cewa za a fara sai da wannan shinkafa wa ma'aikata a wannan ƙasa akan naira 40,000 40,000. Sanar dai ta baya bayan nan bata fito ƙarar ta bayyana dalilin janye magana sayar da shinkafan nan ta naira 40,000 40,000 wa ma'aikatan ba. Amma dai tun ni rahotanni ke bulbula cewa wannan shinkafa da aka ce an kai ta kowace jiha, gwamna Inuwa Yahayan Gombe ya bule na tabbatar da cewa ba kai ta Gombe ba. Amma aka ji ministan watsa labarai Muhammad Idris yana tabbatar da cewa shinkafar ta riga ta sauka dukkanin jihohin wannan ƙasa. A game da maganar salwantar rayukan da aka samu a zanga-zanga da ke ci gaba da gudana da madai matsalolin da suka shafi zargi da gwamnati tarayya take na kutsen ƙasashen ƙetare cikin zanga-zangar. Ƙungiyar taɓan ƙabilar Yarbawa Afenifere ce dai ta na faɗi wa shugaba Tinubu cewa tun wuri da ya kamata ya kafa kwamiti na bincike domin bincika musabbabin salwantar rayukan wasu daga cikin masu zanga-zanga da kuma binciken yadda aka yi har ƙasashen ƙetare suka kutsa cikin zanga-zanga kwanaki 10 da wasu al'ummar Najeriya suka shirya. Haka zalika ƙungiyar ta Afenifere ta ce a bincika zarge-zarge na cewa akwai masu neman samun juyin mulki a wannan ƙasa. Haka zalika a bincika zargi na neman da wasu ke na ganin sai dai wasu al'ummomin wasu yanki sun bar wasu yanki bisa dalilai na cewa su ba 'yan asalin yankin ba ne. Sakataren watsa labaran ƙungiyar Afeniferen Prince Justice Palo yana da ya fitar da wannan sanarwa da ke tabbatar da cewa dai suna fatan shugaba Tinubu ya ɗauki waɗannan matakai domin tabbatar da cewa an bincika an gano amsoshin su nan ba da jimawa ba. Domin haka ne zai magance matsalar faruwan haka a gaba. A game da zarga gunguman zargin kartalai tsakanin kakakin majalisar wakilai tarayyar Najeriya da mataimakin shi kan kwamitin nan na man fetur ɗin da Honorable Ikenga Ugochinyere ke shugabantan da majalisar ta rubuce. Alƙalma dai na zarge-zarge sun fantsama cewa Benjamin Kalu, mataimakin kakakin majalisar wakilan, ya anshe wasu daloli kafin mika Ugochinyere wannan mukami na shugaban wannan kwamiti. Da aka ji ɗan majalisa Ugochinyeren da dake shugabantar kwamitin da ke kula da man fetur da ake haƙowa a ƙasa. Ugochinyeren dai ya ce bai ba da cin hanci na dala miliyan 1.700 ba. A cewar shi dai duk wannan yunkuri da ake yi ana yi ne domin ganin an ci mutunci da zarafin kakakin majalisa Abbas Tajuddin na zarga-zarga gunguman zargin cewa shugabancin majalisa da ke shugaban tafa sun karɓi cin hanci na dala miliyan 1.700. A wuri na a cewan dan majalisa Ugochinyeren da ya ce ba haka alƙalin man suke ba. A cewar shi dai ya karɓi ruguje kwamitin da kakakin majalisa ya yi da kyakkyawan niyya. Da cewar shi a shirye yake idan kafa kwamiti na wucin gadi domin bincike wannan sarƙa-sarƙa ya ba da dukkanin gudunmawa da ta kamata.
Daga dagar dargar da hukumar gwamnatin Tinubu da ake cewa akwai manyan jami'an gwamnati ciki har da karibai da 'yan uwan Tinubu da ke shigo da mai Najeriya kuwa. A gashe dai shugaban kamfanin kamfato mai a tare Najeriya, Malam Mele Kyari, aka ji ya bayyana na baje bayani na cewa idan ana so ya gaya wa duniya gaskiya, a jira nan ba daɗewa ba. Zai fito don fasa kwan da ya ce zan gaya wa duniya ainihin abubuwan da ke faruwa ɓangaren mai da shigo da man Najeriya. Amma dai bari in gaya muku gaskiya fa, ba kamfanin kamfato mai ke shigo da gurɓataccen mai Najeriya ba. Malam Mele Kyarin da ya mirgino jawabi gaban 'yan masarjan tare Najeriya da ke buga bincike a babban birnin tare Abuja, ya ce ya ji irin zaren zargin da ake ta zirawa jami'an kamfanin kamfato mai a tare Najeriya cewa wai su ke da wata matatan mai a birnin Maltan da ake mirgino mai zuwa Najeriya idan an tace. Da Mele Kyari ya ce tsakani da Allah ba ni da wani abu mai kama da wannan, kai ba ni ma da wata sana'a ko wata cibiya nake tara dukiya a Najeriya ko a waje. Kuma ni jami'an da na sani muna aiki da su ba su da wannan. Amma ku bari idan ta kai daga daga za mu fasa kwai kawai kowa ya gane ina aka dusa. Game da tattauna tantama da tababar tarin tilin kuɗin Tinubu ya gaya wa duniya cikin jawabin shi cewa yana hankaɗawa a maganar kuɗin mai a Najeriya da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau 2,000 watan duniya kuwa. Ƙungiyar dillalan mai aka hanga ta bulla tana fashin baki akan wasu batutuwan da aka jingina su da waɗancan kalamai na Tinubu da ake ganin kamar akwai wasu alamomin tambayoyin da ya kamata a tunkuɗa wa Tinubu. Dama dai bayan bibiyar ba'asi na hankali wannan kuɗaɗe naira miliyan dubu sau 2,000, wato tiriliyan 2 da aka ce shugaban ƙasa Tinubu na tunkuɗawa a Najeriya domin ganin an shigo da mai a Najeriya, wasu fara tantama da tababa game da yadda ake tunkuɗa wannan kuɗaɗe. Sai kuma ga jawabin ƙungiyar dillalan mai ta tare Najeriya ta bulla tana gaya wa duniya cewa ai babu wani kamfani ko wani gidan mai a tarayyar Najeriya zai shigo da mai Najeriya idan dai ba kamfanin kamfato mai na tarayyar Najeriya NNPC ba. Babban jami'in gudanarwa na ƙungiyar ta Ipman a tarayyar Najeriya, Zarama Mustapha Shebule, na gaya wata kafar talabijin a wannan rana ta Alhamis cewa idan ana so a gaya wa duniya gaskiya fa, abin da ake shigo da mai Najeriya ya kai akalla duk lita ɗaya naira 1,200 ko sama da haka ma. Da ya ce yanzu kamfanin kamfato mai na tare Najeriya na sayar da 'yan kasuwa man ne akan naira 565. Wato kenan gwamnatin tarayyar Najeriya na ɗora akalla naira 600 zuwa 700 akan kowace lita ɗaya a matsayin tallafin da ya ce da ba dun wannan ba, to da 'yan Najeriya za su rinka siyan mai ne akan naira 140 ko da 30 da wani abu ko ma da 50. Domin kuwa cewar ƙungiyar ta dillalan man tarayyar Najeriya, naira 1,200 ko 200 da ɗoriyar da man ke sauka a Najeriya fa ba ta haɗa da kuɗin dako da haraji da sauran kuɗin da ake kashewa na ɗawainiyar kai man gidajen mai da kuma cin ribar da ya kamata masu sai da man samu a Najeriya ba. A saboda haka ƙungiyar dillalan man fetur a tarayyar Najeriya ta ce dole ne kawai ake tsirawa kamfanin kamfato mai na tarayyar Najeriya NNPC ido domin ci gaba da shigo da mai a Najeriya, domin ko babu wanda ya isa ya iya shigo da wannan mai kuma ya lafto a nan maɗuɗin kuɗaɗe. Wanda wannan bayani kuma shi yasa aka gano kenan Tinubu na nufin duk watan duniya gwamnatin Tinubu na tunkuɗa naira tiriliyan 2 domin tallafawa man da Tinubu ke ta daddagewa cewa ba za su ba da ko sisin kwabo ba. Wannan kuma ya jawo masana suka fara tunkuɗa tambayoyi akan irin wannan ƙaruwa na tallafin mai duk da irin kuɗin da 'yan Najeriya ke biya wajen siyan man a Najeriya. Domin kuwa a lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa Yar'adua da ake sai da mai a naira 65 duk litar duniya, tallafin mai a Najeriya na shekara 2 ma bai kai waɗannan kuɗaɗe da Tinubu ya ce ana tunkuɗa duk watan duniya ba. Mai yiwuwa kuma irin wannan cakwakiya ta jawo hankalin masaukilan tare Najeriya ta ce ai a lokacin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma an ware wasu maɗuɗin daloli aƙalla dala miliyan 1,500 da aka hankaɗa domin gyara matatun man fetur tare Najeriya da aka ce za a rinka samar da mai a Najeriya. Amma 'yan masarjan tare Najeriya suka ce babu amo babu labarin wannan maɗuɗin kuɗaɗe. Da 'yan Masar suka ce ya zama wajibi dai kawai su nutsa bincike don ban kaɗo irin wannan bankaura da ake bugawa a wannan ƙasa. To sai dai mu da yake babu wata bankaura wajen baje bayanan da kuke cikin wasiƙun da kuke aikewa, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa turka shi gobara daga kogi, Allah ne kadai zai kashe mana ita. Allah ka kawo ma ƙasar mu ɗaukinka da gudunmawa. Sako daga magayakin shika. Yayin da Alhaji Dangude mai tumbin kuɗi kwaba ya ce to gwamnatin APC shekara 9 kina ta azabtar da jama'a. Karkenki ne dai ya zo, shi yasa aka fara gudanar miki da zanga-zanga. Salam, Honorable Alhassan Rurum, maganar da kai akan masarautun Kano ya yi daidai. Sako daga Musa Adamu mai tunku makerar soja. Uba mai injin nika ta watsu ya ce don Allah gwamnatin tarayya ki zauna da matasa masu zanga-zanga domin a tausayawa talakawa.
To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga. Sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murabin yugo su gaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murabin yugo, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga nan ma saura kwanaki 1023 ne ga dukkanin masu muzuran matse murabin yukon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan murabin yiko ba. Mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan murabin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Zamfan Bego ɗauki ra'aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa da ke dafa ɗimirin kwarmati da zaren zangarganiyar zagir-zagir amana na hauro biyawa. Don shugaba Surwaje Bolantina waye tausayi ga jijjiɓe talabcin tallafar ɗaurin mayin jani ina reto da tsada ragin cimaka da kul'ayi ya yi surukutu irin na shugaba keke da keke. Take hauro biya a hankure da jimre kutubo na tabawa rima da karfama na haurora da tsada ragin kulayi gyaran yangyar dai da kanuka munci hauro biyawa ake. Akwai warsa wasa yau da sa'ida a ƙarshen kaji darti bace yake hauro biyawa da suke dab da malgaila za su iske dubun bibiya da dadishirin bakwai ba har su mai shigifa na ƙurƙa'un su shige. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Mu.